Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 11 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Kai tsaye wuce zuwa can gaban bugun fada ana aika masa da kirari. Kirarin da yake jin sare cikin kansa, sai dai baya taɓa bari yayi tasiri a gare shi. Hasali ma yake tamkar bai san me suke cewa ba. Dukawa yayi kamar yadda yake a al'ada ya gaida bubun, ya amsa masa da ka ba tare da ya ce komai ba. A irin wannan zaman bubun baya magana sai ta kama. Sanin hakan ne ya sa Muhammad ɗin ya koma daga ɓangaren dama ya zauna kafin sauran 'yan fadar su shiga kawo mishi gaisuwa. Amsa ya yi duk a jimlace, ya hakimce a gefe yana sauraron zaman yadda yake wakana. Kasancewar zaman na gab da tashi ne ya zo, shi ya sa yi tunanin ba za a wani ja lokaci ba. Sai ya ga an ɗauki lokaci ana maimaita abin da aka faɗa a baya. Ya sani sarai hakan tsarin Bubu ne, kila kafin ya iso ya shirya hakan saboda shi. Murmushi yana satar kallon Bubun da shi ɗin ma shi yake kallo. A karon farko ya ji tausayin mahaifin nashi ya kama shi, yanda yake ƙoƙarin ganin ya damƙa mulkin a hannun shi, bayan shi kuma ba shi da ra'ayin hakan, amma kuma bai tirsasa masa ba, ya ci gaba da abinsa a hankali zuwa lokacin da yake ganin ya dace. Bai san ta zai fahimtar da shi ba, amma yana da dalilinsa babba da ya saka shi tsayawa akan bakan shi. Akwai babban ƙalubale a gabansa inda har zai amince da muradin Buban, amma ta yaya zai iya gujewa hakan bayan babu wanda ya san dalilin shi? Yana jin sanda zaman ya kare, ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi, ya daga idonsa sama yana kallon tsaruwar fadar. Komai na ciki mai tsada ne da ƙawa, haka duk wani abu da yake ciki mai muhimmanci ne ga masarautar. Tunanin Bashir ne ya faɗo mishi da ganin da ya masa da fitsararriyar yarinyar nan. Bashir yana ɗaya daga cikin direbobin masarautar Kano wanda ya san shi sosai saboda kauɗinsa da hayaniyarsa. Kafin ya auri wata mata wadda ake kyautata zaton auren jari ya yi. Tun daga lokacin kuma ya bar masarautar, sai jefi-jefi yakan je ya gaida Fulani idan ta kama. Ya yi mamakin ganin shi da zabgegiyar mota, amma da ya bincika ya gane komai sai ya ji hakan ya yi matuƙar yi mishi daɗi. Ya yi kuma daidai da tsarin da yake son ɗora sa a kai. Dawowa ya daga tunanin jin kamar an taɓa shi, ya kalli wanda ya taɓa shi sai ya fara da fara'arsa. Aji, tunanin me kake haka? Babu komai, mun same ku lafiya lafiya lauya aikin. Amma ka zo kenan ko za ka daɗe? Insha Allah. Sannu da zuwa, ya ce yana miƙewa zuwa kusa da shi. Ina fatan idan ka huta za ka shigo, akwai abubuwa da muke so mu tattauna. Mu je na taka maka, dama ni ma akwai magana da nake so mu yi. To madalla, Bubu ya kirawo sunansa Muhammad. Na'am, na ji daɗin ganinka da shiga irin wacce ta dace da kai, ina fatan ɗorewar haka. Insha Allah zan kokarta. Madalla, Allah ya ƙara girma. Tashi ya suka fice tare da ajiye hannunsu cikin na juna. Mai martaba ya jinjina kansa yana mamakin tarin ƙaunar da suke wa juna. Har suka bace wa ganin shi sannan ya sauke ajiyar zuciya. Yana tafiya tunanin abubuwan da aka tattauna don ci gaban al'umma. Sai dai yana fara tunanin ta ya sake ya katse mishi duk hanzarinsa. Ya rasa dalilin da ya saka a duk sanda ya tuna da maganar yake jin duk wata walwalarsa da farin cikinsa ta ragu. Musamman a ɗan saikon nan sai yake jin tamkar ana dakatar da shi da yin wani yunƙuri. Shi ɗin mutum ne mai riƙo da addini matuƙar gaske. Ba a taɓa ba maganganun da za a zo a faɗa masa muhimmanci ko kaɗan. Sai dai a duk abin da ya shafi Muhammad baya wasa. Yana ci a ransa karfa abin da tsohuwar matarsa ta sanar masa ya zama gaskiya. Tsoron hakan ya hana shi gabatar da komai cikin sauri, yake bin komai a hankali. Ba kuma wai dan ya gaskata maganar ta 100% ba, sai dan yana ji da tsoron sharrin masu sharri. Bai san me suke shirya wa ɗan nashi ba, sai dai bai gaza ba, babu dare babu rana. Kullum cikin nema masa kariya yake a wajen Allah. Ko ma menene to tabbas zai zo da sauƙi. A falon ajin ya same shi yana zaune. Fuskarsa kamar gonar auduga, da kansa zai ce, amma sai Bubun ya ce ya bari ya zo kawai ya huta. Bayan ya zauna ne fada suka fice suka ja musu ƙofar. Na matsi na sanar da kai wannan albashir ɗin, abin da muka daɗe muna jira ne.
Muhammad da ya zo da magana har yana neman aje a yi mishi tambaya. Fuskar Bubu ce ta faɗaɗa murmushi, farin ciki ya mamaye shi. Masha Allah, a kanan ne? Eh, har binciken da muka yi nan ɗin ne insha Allah. Sai a sanarwa taka babu jira insha Allah gobe da abin da ya kamata a yi sai a yi. Jibi sai a je musu da magana da tsayayyar rana domin takawa ya buƙaci a yi komai cikin ƙanƙanin lokaci. Madalla, hakan ya yi. Tattauna suka shiga ya dare sosai kafin ya koma ɓangaren shi cikin jin daɗin labarin Muhammad ɗin. Jifa ta da kofin hannunta ya fashe a wajen, gabaki ɗaya kwalbar ta tarwatse a ɗakin. Wani irin bakin ciki take a duk lokacin da ta ji wani abu da ya danganci Muhammad ɗin. Yau ita ce a turakar Buba, amma ta san ba za a taɓa samun kansa ba. Idan ma ta zafafa zai iya cewa ta bar mishi ɗakin. Shi yasa ta yanke wa kanta hukuncin ko da ya dawo daga wajen aji ba za ta je ba, za ta yi zamanta ta yi tunanin mafita. Ranki ya daɗe, Yarima Muhammad yana waje yana neman iso. Uban me zai yi min? Ta daka mata tsawa tana huci, sai kuma ta hau ƙoƙarin daidaita kanta. Shigo da shi babban falo, ga nan. Da sauri baiwar ta fice tana mamakin uwar ɗakin ta. Zaman shi yana karewa falon kallo. An sabunta komai ba kamar zuwan shi na ƙarshe ba. Murmushi ne a fuskarsa, yana da yakinin ba ta da buƙatar ganin shi. Ko da girmawarsa ne, balle har ya kai ga zama a falon nata. Yana sane ya zo domin ya ƙara tabbatar da abin da ya sani tuntuni. A yanda ta fito da yanda ta zauna kaɗai ya ishe shi amsar abin da ya zo nema. Yana kallon yadda take satar kallonsa cikin kallon da ya san na tsantsan tsana ne, tun da ya riga da ya daɗe da sanin ba ta ƙaunar shi ko daidai da minti ɗaya ne. Barka da gida, mun same ku lafiya, ya faɗa da yanayin da ya san zai sake tunzura ta. Lafiya, ya aikin naku? Babu daɗi, na gudo ma na dawo gida cikin 'yan uwa. Ka kyauta a kanka, ta ce a gajarce. Miƙewa yana zuba na cikin aljihunsa, ya mata kallon cikin ido. Ta ce bari na koma. Bashin ko ruwa? Ta ce tana daga zaune. Na haife, ba da buƙata. Ya ɗage gira yana juyawa da kallon bakin ciki ta bayansa har ya fice daga falon ta yarfe hannunta. Tana jin kamar ta kamo shi ta jibga shi har sai ta ga ya daina motsi. Cikin ido zan yi maganin ka. Ta furta tana tashi ta koma cikin ɓangarenta. Daga nan ɓangaren abinsa ya wuce kai tsaye. Yana jin kansa kamar sabon ango, farin ciki yake ciki, shi yasa ma bai wani damu da abin da ya faru ba. Dama ya san kafin ya isa ta samu labari ko ta wajen Hajja ne ko Bubu. Aiko yana shiga ta tare shi da murnar ta, ya zauna ya tankwashe kafarsa a gabanta. Tana jin yadda take lissafo mishi abubuwan da za a buƙata na zuwa gidan su Fatima. A farkon farko bai so wani abu na sarauta ya shigo ba, amma kuma da ya tabbatar hakan ba zai yiwu ba, shi yasa ya amfani da damar nan wajen haɗa mama gadar zare. Dalilin tafiyar ta da shine ya assasa bayan ya kira Khalil a waya ya karanta masa yadda duk yake so ya yi. Babu musu ya amsa kuma ya tabbatar masa da zai yi komai daidai. Yanzu kuma ya kira shi ya tabbatar masa da maman ta iso tun wayewar gari. Da wannan ya yi gaba wajen aiwatar da sauran shirinsa da ya tabbatar za su yi matuƙar girgiza kowa, ba kamar maman ma. Har dare sosai yana sashin Amman ta haɗa komai abubuwan da ya tabbata za su dace da tsarin Fatiman tashi. Shi ɗin ma akwai tanadin da ya mata, amma ba yanzu ba. Sai ranar da dubban mutane suka shaida ya zama ita ta zama shi. A ranar zai nuna duniya kalar gatan da take da shi a wajen shi. Da sassafe ya karasa ɓangaren shi, kai ka ce wani uban aiki yayi saboda yanda yake jin sa a gajiye. Kwanciya kawai bayan ya aika mata da sassanyen text message ya kashe wayar sai bacci. Baccin da yake yi a duk lokacin da ya samu kansa a ɗakinsa na cikin gidan. Zai iya cewa ya jima bai yi bacci mai daɗin ranar ba, ko dan abin da ya faru ne a ranar, ko kuma dai dan an ce gida daban yake. Dama Bahaushe na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Wanka ya soma yi ya fito domin ya karya don ya san komai na kammale a ajiye yana jiransa. Zaman karyawa ya yi dialing ɗin lambar ta, yana kallon plate ɗin da ake zuba mishi abincin. Da hannu ya mishi alamar ya isa, ya karɓa ya soma ci, jin bata ɗaga ba. Yar mu'amalar da ya da ita ya lura tana da ba kowane abu muhimmanci idan har shi ta saka a gaba. Misali, idan tana aiki takan ajiye wayarta a waje daban har sai ta kammala aikin. Haka idan tana wani muhimmin abu ba ta haɗa shi da komai har sai ta gama. Tunaninsa ne ya katse lokacin da kiranta ya shigo nashi. Murmushi ya yana jin tushi ya goge bakinsa ya rejecting ɗin kiran sannan ya bi baya.
Yana kishingiɗe a jikin lallausan tuntun da ke kusa da shi. Da sallamar ta ɗaga kamar kowane lokaci ya amsa mata shi ma kafin ta ɗora da gaisuwa. Na kwana lafiya lau, kin tashi lafiya? Lafiya lau, ya su Ammi, ka sami su lafiya? Kalau kowa, ya Sista Maryam da jiki? Gata ta samu sauƙi, ina gama na tafi gida tunda na ga ta warke sosai. A'a, ki yi zaman ki, ya ce da sauri. Me yasa? Am kin gane? Kin ga tana buƙatar ki, ki dan ƙara mata koda kwana 2 ko 3 ne, za ta ji daɗi. Ok, shikenan. Yauwa, ina kika shiga ɗazu na kira ki babu amsa? Kicin ko shara? Ya aka ka san ina kicin? Na san ki ne, na san ba kya wuce wuraren nan biyu. Lallai ka san abubuwa da yawa a kaina, amma ni ban san komai ba. Za ki sani, kar ki damu, za ki sani fiye da sanin kowa ma. Ya ƙara shi magana cikin sigar tsokana. Bata ce komai ba, ya san kuma ba za ta ce din ba. Shi ma bai jira maganar da za ta ce ba. Zan zauna takanas ki min duk tambayoyin da za ki mani. Zan amsa, amma kafin lokacin ina son ki sani ni fa soja ne. Soja? Ta ce gabanta na faɗuwa sosai. Ba ta son aikin soja ko misƙala zarratin. Bata kuma taɓa tunanin auren soja ba, dan ta san yadda suke yi busy ko da yaushe a aikin su. Eh, ni soja ne, amma fa irin kurtun nan. Soja dai ai dai soja ne, sunansu ɗaya ne, amma ran ɗina daban-daban. Ta ja ajiyar zuciya. Ya shammace ta kenan dai zaman kaɗaici ne. Zaman kaɗaici da ta rabu da shi, shi za ta zo ta ci gaba da shi. Don sojoji ba su da lokacin kansu balle na matansu. Yanzu ita kenan haka za ta kare? Kar ki damu, ba zan dinga nesa da ke ba, kin ji? Zan zama koyaushe kika buƙace ni ina kusa da ki, na yi miki alƙawari. Allah ya sa, tun da gaske ba na son aikin soja wallahi. Saboda me? Aikin taimakawa ƙasa ne fa, aikin lada ne idan har kai yanda ya dace. Na sani, ni kawai ba na so ne. Ba su da lokacin kansu ballantana na matansu ko haka koyaushe ake cewa dama. To ni dai yana da time ɗina, ina kuma da na matata, har sai kin gaji kin kore ni daga gidan wata rana ma. Shikenan, za ki gani aiki zuba ido. Shigowar yaya Maryam ne ya saka ta yin shiru. Ki fito falo, ya tafi. Wallahi ni kaɗai kin bar ni kamar mai ya ce mata tana riƙe ƙofar. Tun da ta ce ta zo falo ta ki saboda mai gidan yana nan. Shi yasa Maryam ɗin ta zo kiranta da ya tafi. Ko sa samu su yi hira. Ki ce ina gaishe ta, ya jikin nata? Da sauƙi, ta ce tana janye wayar daga kunnenta. Ashe waya kike, shine kika yi luf. To ki gaishe shi, in kin gama ina jiran ki. Ta fita ta ja mata ƙofar. Bari na bari ku yi hirar ku, zan sake kiran ki anjima. Kamar ta tambaye shi maganar zuwa gida, amma ba za ta taɓa iya ba. Sallama ta yi mishi ta ajiye wayar, sannan ta fita wajen Maryam ɗin. Yana sane ya ce mata komai game da komawa, baya son ta san komai sai an kammala. Ba zai ma gaya mata zuwan nasu ba. Abba kawai zai wata ya sanar masa, idan ya so sai ya turo Musaddiq ya same shi ya sake faɗa masa in case ko bai ga message ɗin ba. Haka kuwa aka yi, yana masa test ɗin ya gani. Ya saurin kiran kowa ya sanar da su zuwan bakin. A nan suka fara tunanin abin da ya kamata su yi. Baki daga baki irin wannan na babban gida dole ne a yi abin da za a fita kunya. Sun daɗe suna shawararin su kafin su tsaye da matsaya. Nan da nan suka shiga shirin tarbar su cikin tsarin da suka san bai zama musu wani iri ba. Abba yana zaune kiran mama ya shigo wayarsa. Shi kaɗai ne a gidan sai Habib. Ta tafi da Zinat da Marwan, shiru gidan babu kowa. Kallon TV yake a zahiri, amma ba ne tunanin masu zuwa neman auren Iman yake a gobe. Ya so ya sanarwa mahaifiyarta zuwan nasu da komai akan maganar, sai dai baya samun ta a waya wajen kwana 3 kenan. Ya san tana business sosai, kamar ma tana fita ƙasashe saro kayayyaki. Shi yasa ya tunanin ko kila bata ƙasar ne. Kallon wayar ta sai har lokacin haushin maman yake ji, musamman abubuwan da ya gano akan riƙon da ta yi wa Fatima tsawon lokaci bai gane komai ba. Har Marwan ya tsiye ya tambaya kuma faɗa masa komai. Abin da ya sake ɗaga mashi hankali sosai kenan. Kiran ne ya sake shigowa ya ɗaga ba don ya so ba, dan dai kawai bai san ko wani abu ba ne na emergency ya taso. Sallama ce ya amsa ciki ciki. Dama ta san za a rina, shi yasa kawai ta tafi kai tsaye akan dalilin kiran. Dama Zinat ce ta ce na sanar da kai iyayen Bashir za su zo gida gobe insha Allahu. Su bari jibi sai jibi, gobe ya yana da abin da zai yi. Ya ce mata kai tsaye, amma da ka bar sun zo goben ba dole sai wajen yayan ba ai.
Haka tsarin mu yake tun farko, babu kuma dalilin da zai saka na canja yanzu dan an zo auren nawa. Idan har ba za su iya bari sai jibin ba, sai ki nema musu wanda za su gani gobe. Ai abin bai kai ga haka ba, Allah ya kai mu jibin. Amin, ya ce ya katse kiran yana jin tsaki. Wato duk daɗewarka da mace ba za ka taɓa sanin wasu daga cikin halayenta ba har sai abu ya faru. Lalle shi kaɗai yake ta wannan tunanin har lokacin da zai kwanta ya kwanta da addu'ar Allah ya sa goben komai ya tafi daidai yadda ake so. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.